Alhamdulillah, mu 'yan Arewa duk inda muka je za mu daki ƙirji mai alfahari cewa muna da manya a Arewa, amma kuma na banza. Na san dai suna da matuƙar kishi, amma kuma na aljihunsu. Ina maza da mata 'yan social media, kar ki kasance mai nuna tsiraici da raye-raye kaɗai za ki riƙa yi. Kai kuma ɗan comedy ne ko mawaƙi, kar ka kasance iya neman kuɗi kaɗai za ka tsaya a shafinka. Wannan dama ce Allah ya bamu ta yanda za mu riƙa watsa saƙonni a ko'ina ta kuma kowace kafa, ta yanda za a ga dukkanin abubuwan da suke faruwa a ɓangaren mu, musamman Arewa. An maida 'yan Arewa marasa 'yanci, dabbobi waɗanda ba su san me suke yi ba. Haka ne, tabbas ba mu san me muke ba 'yan Arewa. Dukkanin abubuwan da ake mana mu muka ja ma kanmu. Sa'annan kuma babu shakka waɗannan mutanen da kuke gani, na rantse da girman Allah, ne ma suke su hallaka mu ta inda ba ma tunani, ta ɓangare daban-daban ɓullo mana suke yi, sun sa mana talauci, sun sa mana yunwa, sun sa mana rashin tsaro. Ta yaya za mu zauna haka ba za mu tashi tsaye ba? Muna da daman da za mu tashi tsaye mu bayyana dukkanin abubuwan da ake mana wanda bai dace ba. Idan kai ɗan comedy ne ko mawaƙi ne, ke kuma kina da shafi mai ƙarfi, ba iya raye-raye kaɗai za ki tsaya ki ta kina nuna tsiraici ba. Kai kuma ba iya neman kuɗi kaɗai za ka tsaya ba. Mai amfani da daman mu mu bayyana duk abubuwan da ake mana wanda ba daidai ba ne mana, ta yadda manyan za su gani, idan za su gyara su gyara. Yanzu fa an daina fita titi ana zanga-zanga, social media kaɗai ya isa mu fito mu bayyana duk abin da ke damun mu, da mu da malaman mu. Na tabbata cewa idan har muna haka, Arewa za mu samu sauƙi akan zaluncin da ake mana. Na rantse da Allah, wa'innan yaran da aka kama, da yawansu ba su san me suka yi ba. Da yawansu an kama su ne a gidajen iyayensu, da yawansu an bi su ne an kama su a hanya, wasu suna talla, wasu suna tafiya. Dan me mun yi shiru ba za mu fito mu nuna cewa ba mu yadda ba a sakan mana yara har ana ɗora wasu kuɗaɗe na diyya da za a ce za a bada? Ƙarya ne, ba mu amince ba, sannan kuma ba mu yadda ba. Mu 'yan Arewa ne, cikakkun 'yan Najeriya ne, ba ta yadda za a nuna mana ɓangaranci. Ina mai ba ku shawara, masu kafafe na yaɗa abubuwa, dan Allah dan Annabi mu zama masu tunani, mu zama masu hankali. Kana ganin kamar kai mai ilimi ne ko mai tunani ne, kai wawa ne, ke wawiya ce. Ba mu da hankali gaba ɗaya, ba mu da tunani. Don haka mu shiga cikin hankalinmu, mu shiga taitayin mu, san me muke yan Arewa. Ana nema a mai da mu dabbobi, karnuka, wawaye.